Ta sanarwa cewa za mu tattauna da kai a daidai wannan lokaci. Idan har ka shirya, za mu fara kai tsaye.
Eh, alhamdulillah, ba matsala, na shirya.
To, da farko dai za mu fara tambayar ka ne dangane da yanayin zaman gidan nan. Shin ya kake gudanar da al'amuran ka tun bayan lokacin da aka saka wannan doka ta a zauna a gida? Shin ya kake gudanar da rayuwarka? Tunda cewa da an san kana fita ka je ka yi ayyuka, to ya kake gudanar da tsarin rayuwarka a halin yanzu?
To, daidai wannan yanayin da muka tsinci kanmu na zaman gida, kusan zan ce dai na dakatar da wasu activities nawa gaba ɗaya, ina hutawa kuma ina zaune a gida da iyalina, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba.
To, ganin cewa yanzu ba ka fita, kana zaune gida tare da iyali, ko kana kama aikin cikin gida, shin ko kana taya su?
To, nakan ɗan taya su ɗan sare-saren wasu abubuwa wanda zan iya, wanda ba zan iya ba kuma in zuba musu ido.
Eh, gami da su wanke-wanke da yaka.
Eh, duka gaba ɗaya akan ɗan yi abin da ya sawwaƙa.
A cikin wannan satin ne ka shekara 3 da matarka, kuka cika shekara 3
Na.
da zama mata da miji.
Haka ne.
Me za ka iya cewa dangane da wannan shekaru haka da kuka yi?
To, gaskiya abin da zan iya yi wa cewa shine ina godiya ga Ubangiji da ya nufe ni da yin aure, kuma har kamar aka kawo lokacin da yau ya zama kusan har mun fara irga shekaru ɗaiɗai har uku cikin wannan ni'ima ta Ubangiji. Ina mai gode masa, ina farin ciki bisa wannan ni'ima da ya mini, da kuma Allah ya ƙaro mana shekaru masu albarka cikin kwanciyar hankali da farin ciki da zuri'a ɗaya.
To, amin suma amin, Allah Ubangiji ya ƙara zaman lafiya a tsakaninku. To, ban sani ba ko kana da ra'ayi irin na yin yara da yawa ko kuma dai baka da wannan ra'ayin.
To, ra'ayin yin yara da yawa dai, fatanmu Allah ya ba mu nagari, ko da yawan ko ba yawan, Allah dai ya ba mu nagari, ya ba mu ikon tarbiyyantar da su, ya sa musulunci ya amfane su. Wannan ita ce addu'a da kullum muke yi akan irin zuri'ar da Allah zai ba mu, ya sa musu albarka.
To, amin summa amin. Yanzu muna watan 5 na wannan shekarar da muke ciki.
Me ne haka ne haka?
Muna watan 5 yanzu, wata 7 ya rage wa'adin da ka ɗauka na alkawarin fitar da sababbin album ɗinka ya cika. Shin ya shirye-shiryen wannan album ke gudana?
To, shirin gaskiya ba za a ainihin ce komai ba akan shirin bisa abubuwan da na tanada, amma kafin nan ina roƙon Allah, domin ka san nishaɗi yana samuwa ne da kwanciyar hankali da wa al'umma. So kafin waɗannan lokaci, ko kafin wannan lokaci dai ya gabato, ina roƙon Allah ya samar mana da kwanciyar hankali da farin ciki. Wannan masifa da take addabar mu, Allah ya kawar mana da ita, mutane su samu nutsuwar da har za a kawo abin da za su saurara na ilmantarwa da kuma nishaɗi don ƙaruwa na zaman lafiya. So wannan a yanzu dai abin da na fi roƙon Ubangiji Kenan ya samar mana da kwanciyar hankali tukuna.
Wannan zaman gidan da ake yi ba zai taɓa zuwan album ɗin ba dai ko?
Eh, abin da zai iya taɓa zuwan album sai dai rashin kwanciyar hankali, don ni ina buƙatar al'umma su samu kwanciyar hankali. Sai suka samu kwanciyar hankali, a nan nutsuwar samun sauraron jin abin da aka tafi samuwa. Sa'an nan buƙatar kai ma a matsayinka na mai yin kasuwanci, a nan kake samun abin da kake so ka samu daga masoyanka. Matuƙar babu kwanciyar hankali, ni gaskiya na hanga na hango kamar abin zai iya taɓa ainihin.
To, fatan da shi ne mu ƙarshen wannan masifar kafin zuwan lokacin.
To, ni ma ita ce addu'ar da kullum na sa gaba nake yi, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba kafin wannan lokaci.
Amin summa amin. To, Malam Nura, wai shin shi wannan album na 2021 akan me za a yi shi ne? Akan soyayya ne ko kuma zai tafi ya taɓa wani ɓangare ne na daban?
To, ka san ba guri ɗaya ake ba wa ƙarfi. Akwai buƙatar a dinga karkata wani guri wanda za a ajiye tarihi na daban wanda za ka gagara mantawa, a manta da kai ya zama wahala. Amma dai akwai buƙatar a yi wasu abubuwan na daban wanda ba a tsammani daga gare ni. In so samu ne, gaskiya ina so ba wa soyayya ɗan kalli wani gurin a taɓa, ko da ba soyayya za ta rinjayi album ɗin su, dai zan taɓa wasu ɓangarori. Amma ina da buƙatar cewa in samo wani abu mai ƙwari na soyayya wanda zai girgiza ainihin masoya kamar yadda ya gabata a wancan shekarar. Kaga misali an kawo Wanda Bai So, ta kuma girgiza su kamar su Dafin So da dai sauransu, so sun taɓa wa masoya zuciya. To hakan za a kuma yin ƙoƙari a kawo wasu na soyayya, insha Allah.
To, masha Allah, kasancewar mun fara maganan waƙoƙinka, yanzu idan muka ce za mu koma baya, ka koma ka yi tunani, shin idan aka ce ka tuna waƙar ka ta farko, za ka iya tuna wacce ce?
Eh, wacce ta fara shigar da ni studio dai waƙar siyasa ce. Yadda na yi wani ciyaman ɗinmu Buharin Dala a 2007 kenan. Ita ce ta fara shigar da ni studio. Wanda ban ma bana ma yawan yin ta, amma dai yanzu barin ɗan yi wa mutane yanda na yi ta a lokacin. Abin da na ce. Da Buhari Dala kayi mu mun gani, kai muke so ciyaman ka zarce ɗan asali. To kaji yadda na yi ta ita a wancan lokacin.
A wancan lokacin soyayya ce kawai ta saka ka ji bari ka shiga studio ka fara yin wannan waƙar, ko kuma an daina ne ka ne kawai ka je kai?
Gaskiya soyayya ce ta sani na da san in yi waƙar kuma a lokacin, so kawai ya sa na je na fara yi na yi.
Idan aka ɗauki waƙar siyasa, wacce ce kuma ta farko a ɓangaren fim?
To, a ɓangaren fim akwai wata waƙa wadda ita ma Ma'azin Idiyar a time ɗin ya rubuta ta saboda yana son muryar tawa, amma lokacin ya ji waƙoƙina na biki, bai ji na soyayya ba, so bai sani cewa zan iya samar da abin da yake tunani ba, sai ya rubuta ta haka ta ɗan kiɗa. To da ya rubuta ta dai haka, na je ne masa kwaskwari, na ɗauki abubuwa na zamani waɗanda nake ganin su ne a soyayya, su ne a zamanance za su iya shiga Waƙar na rubuta, gyaggyara ta.
Wata wannan?
Wata waƙa ce ita ma, salon kiɗa. Ɗan rera muku ita ko?
Eh.
Salon kiɗa ta kumbege soyayya min ɗauniya, dole mu tashe ni juyi domin mun dosu aure. Ita ma a lokacin, ita kuma a ɓangaren soyayya kenan, ita ce na fara yi amma
Ta wannan waƙar aka yi?
Eh, wanda ta fim ba. Ma kafin nan na yi waƙoƙi irin na biki da wani sauransu dai da ba a rasa ba kafin ita wannan.
Ok, to ɓangaren album fa, wani album ne ka so yi a rayuwarka?
To, album ɗin Auren Masoya shine album ɗina na farko wanda na fara yi.
A wace shekara kenan?
Ina jin 2010 ne ina tunanin. Eh,
Yanzu ya zuwa yanzu kana da album kaman guda nawa kenan a ƙasa?
To, aƙalla maybe a samu wajen 12 dai ina tunanin haka. Eh, za a samu kamar goma sha.
Album goma sha
Na'am, eh.
Na. To, gundarin adadin waƙoƙin ka kakaf a rayuwa, kana da ƙididdigar su?
Gaskiya sun fi ƙarfin ƙididdiga ta. Saboda
Babu adadin su kenan a ajiye.
Babu adadin su a ajiye, because na yanzu idan na ɗauki to na iya dai na soyayya da album da na yi, maybe a samu kamar 500 haka. Za a iya samun ɗari. Eh, na soyayya da album haka. Amma dai ɓangaren biki wannan kaga da siyasa da dai sauran na sarauta da jin daɗi haka, kaga wannan ba za su lissafu ba.
Haka ne. Aisha Humaira, sunan ne da ka riƙa waƙewa. Shin kana da wata alaƙa da wannan suna?
Gaskiya wannan suna Allah ya dora min ƙaunar wannan suna. Ina son shi sosai, kuma ya kasance sunan kakata ne, haka sunan mahaifiyata ne, kuma ya zama sunan ɗiyata. So ƙaunar da nake masa ya biyo wannan.
Akwai wasu mutane da suke magana a kan idan suka ji wasu kalma daga waƙar da kake yi, sai su riƙa magana cewa in aka duba shekarunka kuma aka duba maganganun da kake yi, sai a ga maganganun sun girma shekarunka. To mutane na yin mamaki, wai shin Nura a cikin tsofaffi ya girma ne ko kuma ya aka yi hakan da ke faruwa?
To, gaskiyar magana lamarin na baiwa ne. Ko a ina na taso da baiwar ba lallai in samu wannan damar yin haka ne. Sani bayan an damu da waɗannan maganganu, na bibi waɗanda suka taso da tsofaffi da sauransu, za ga magana suka iya a magana, a yaɓa ma karin magana ko wani abu. To ni kuma za ga maganganu na ƙirarru ne daga ta, ba abin da yake da akwai ɗin abin cewa wanda na ɗauka a gurin mutane nake amfani da su nake sawa a cikin waƙa ba, a'a, nawa ƙirƙirarru ne. Kuma idan yanzu da za ka zauna ka yi maganganu da ni akan karin magana irin wanda Hausa ya gadar ko ake da shi a Hausan, za ka kure ni, saboda ni babu irin wannan maganganun a bakina. Don haka in muka zauna muna magana da kai ma za ka iya mamakin cewa ah, Nura ɗin ne kuma yake yin waɗannan maganganun a waƙa, saboda bani da su waɗannan maganganun a bakina. Kawai muna cikin magana ka ji na watso Hausa ko wani abu, amma da zarar na faɗa kan aikin waƙa, sunan Allah yake hore mini in tsatsara maganganun da in suka zo kuma sai su yi daidai da abubuwan da mutane suka daɗe suna ji.
Ko kuma za su riska, sai a yi ta mamaki ya aka yi haka na waɗannan maganganun. To gaskiya Allah ne ba shi ba kuma zama da kakanni ko tsofaffi ba, baiwa ce wanda Allah.